Ikon Allah, yanzu kalli yadda ruwa ke zuba a wannan famfon, kamar yadda a gidajenmu da yawa ruwa ke zuba muna gani. Amma kuma ba kowa ba ne ke samun wannan daman, especially 'yan uwanmu da suke ƙauyuka da karkara, wanda suke samun ruwa wanda ba shi da kyau, ba tsaftataccen ruwa ba. Gaskiya matsalar rashin ruwa yana da girma sosai a karkara. Gwamnati na iya ƙoƙarinta, mutane na iya ƙoƙarinsu, akwai NGOs, ƙungiyoyi irinmu da yawa suna ƙoƙarinsu, ana shiga wa'annan ƙauyuka domin a ga an taimaka musu. Amma har yanzu a kullum mukan samu aƙalla communities 10 zuwa 20 wanda suke da matsalar rashin ruwa. Sunana Muhammad Mustapha, kuma ni ne shugaban ƙungiyar da muke gudanar da sadakatar jariya, wanda muke gina burtsatsai da kuma rijiyoyi a karkara da kuma ƙauyuka da gurare da yawa inda suke da matsalar ruwa. Mun fara wannan ayyukan sadakatar jariya a shekara na 2016, kuma zuwa yanzu akalla mun gina burtsatsai zuwa kaman akalla guda 1,600. So kamar yadda muka sani, wannan aikin sadakar jariya abu ne wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana koyar da mu, kuma yadda muka sani sunna ne cewan the best charity, ko in ce sadakan da ya fi komai sadaka a hadisi, shine ba da ruwa. To wannan abin gaskiya ya taimaka mana wajen samun ƙwazo na ganin cewa mu taimaka ma mutane, domin idan ka shiga ƙauyuka da karkara da yawa, za ka fahimci cewa suna da matsaloli fiye da adadi, fiye da yadda muke tunani na rashin ruwa. So yadda muke samun kuɗin gina wannan burtsatsen, alhamdulillah da taimakon Ubangiji, tun da muka fara a 2016 ɗin, mun fara shi ne akan Twitter, wanda a lokacin aka kawo mana wani community a wani karkara wanda suke da matuƙar matsalan ruwa. To kuma da aka tura mana, sai muka tura mutanenmu suka je suka duba domin mu tabbatar da cewa eh, akwai matsalan ruwa a wannan ƙauyen. Kuma da muka tabbatar da akwai matsalar ruwa, muka nemi kuɗi. Lokacin ina ga muna buƙatar 150,000 domin mu shiga ƙauyen mu je mu musu rijiya. Kuma da taimakon Allah, da muka sa abin nan a wannan social media platform ɗin nan, nan da nan mutane suka haɗa kuɗi, muka samu muka je muka yi musu wannan rijiyan. To tun daga nan sai kuma muka fara samun mutane wanda suke da interest akan yin irin wayannan taimakon. Kuma tun lokacin har zuwa yanzu a irin haka ne muke haɗa kuɗi, muna shiga ƙauyuka muna ma mutane irin wannan sadaka jariyan. Yadda muke zaɓen inda ake gina wannan rijiyoyin da burtsatsai yakan kasance ne akan mahimmancin wannan community din. Akwai wanda za ku ga sai sun yi tafiya kilomita da yawa kafin su samu ruwa, wasu kuma maybe tafiyan da za su yi bai da nisa, wasu mata ne da iyaye da yara suke zuwa rafi kafin su samu ruwa. To idan muka ga cewan yanayin wahalan waje na inda ya fi na wani guri, so sai mu zaɓe shi mu je mu fara musu. Su ma wa'ancan ba wai ba za mu musu ba, amma saboda urgency na taimaka musu, sai mu fara yin inda suka fi suke da matsala sosai kafin a je wani guri su kuma a yi musu insha Allah. Yanda muke bayani ga wanda suka ba da kuɗaɗen su shine, idan ka biya kuɗi, muna ɗaukan record, sai mu tura maka community ɗin da za mu yi maka aiki. Idan muka tura maka community ɗin, daga fara aikin har a gama duk process, kullum za mu dinga tura maka updates ta WhatsApp ko kuma ta shi Twitter. Za mu dinga tura maka updates, kana ganin abin da ake yi har a kai ga ƙarashin aikin.